Yanzu wannan shinkafar ita ake ci a yanzu?
Na'am. Wallahi ita ka ganta nan, a hakan ma da ƙyar muke sayan ta, ₦2,400 da ₦50. In ka dafa ta inda ka san ka dafa dusa. Kai ba ma ta ciwa, wani lokacin ma kajin gidanka in ka zubar ba su ci ba, amma haka yaran sai ka ga ciwon ciki, ciwon kai da ɗan sauran waɗansu abubuwa duk sun kama. Amma ga dai yanayin da muke ciki.
Gaskiya muna karɓa, don a wannan yanayin da ake ciki na rayuwa, in dai gwamnati ba ta shigo ciki ta taimaki talaka, ta rufa talaka asiri ba, gaskiya in ba Allah ya kiyaye ya rufa mana asiri ba, za a fara ɗiban gawawwaki, saboda yunwa tana damun kowa yanzu.
Dan akwai wanda ya gaya min ya ce cewa dusa ma yake haɗawa, ya ɗan siyo ƴar masara ya haɗa da dusa ya kwaɓa a sa a je a niƙa ta a da haka ake yin abinci. To ka ga halin da ake ciki, kuma sai ka zo ka yi yanzu ma kuma sai ka ga ka ci abincin yanzu ka ci sai ka dinga jin yunwa.
Idan suka taimaki al'umma, in Allah ya yarda za a samu sauƙi a cikin wannan rayuwa. Amma aka ci gaba da haka, wallahi akwai wanda azumin ma ba zai iya yi ba. Wallahi akwai wanda azumin ma ba zai iya yi.
Yanzu wannan shinkafar ita ake ci a yanzu?
Na'am. Wallahi ita ka ganta nan, a hakan ma da ƙyar muke sayan ta, ₦2,400 da ₦50. In ka dafa ta inda ka san ka dafa dusa. Kai ba ma ta ciwa, wani lokacin ma kajin gidanka in ka zubar ba su ci ba, amma haka yaran sai ka ga ciwon ciki, ciwon kai da ɗan sauran waɗansu abubuwa duk sun kama. Amma ga dai yanayin da muke ciki. Amma gaba ɗayan shugabannin ba abin da ya dame su, ba su ma damu ba. Ko so suke su ga mun dinga faɗuwa muna mutuwa ɗaya ɗaya ɗaya, ba mu sani ba. To amma a hakan ma yanzu ai an kusan zuwa kan ƙadamin. Me an kusan zuwa kan ƙadamin? Za ga yaro ya faɗi ciwo, rashin lafiya, ka rasa ya za ka tarere shi, sai ka haɗa da bashi da wata tsiya da me. Amma muna nan muna yi musu addu'a, in za su shiri Allah ya shirye su, in ba za su shiri ba kuma ya Allah muna neman kai mana maganin su. Kawai iya abin da za mu iya cewa kenan. Amma a ƙarshe fa dan yanzu dai duk wanda ka taɓa kawai Allah ya isa zai ce, duk wanda ka taɓa tsinuwa zai yi. Mu dai ba za mu tsine ba a matsayin mu da mun fara manyanta, mun fara girma. Amma abin da za mu ce Allah ya shirya mana su, in ba za su shiri ba kuma Allah kai mana maganin su. Ya Allah muna addu'a yanzu mun duƙufa addu'a muke ba dare ba rana. Ko su mutu ko su rai, mu dai addu'a ba za mu daina musu ba. Saboda hakkin mu ne akan sun yi karatu kyauta, komai nasu kyauta, har da scholarship. Kai a zamanin muna ƴan ƙanana ƙanana har mota ake ba su in sun gama sakandare, a haɗa musu da aiki. Amma yanzu magani ya gagare mu karatu. Ni yanzu a yanzu maganar da nake baka akwai ƴaƴana ma da ba sa zuwa makaranta. Karatu ya gagare su, abincin da za mu ba su ya gagare. Duk wanda ya samu dama yana cin abinci sau biyu yanzu a rana ya gode wa Allah, amma da ƙyar ake ci sau ɗayan ba ƙoshi ake ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya shirya mana su in za su shiryu, in ba za su shiryu ba kuma ya Allah kai mana maganin su.
To yanayi na rayuwa dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya muna karɓa, don a wannan yanayin da ake ciki na rayuwa, in dai gwamnati ba ta shigo ciki ta taimaki talaka, ta rufa talaka asiri ba, gaskiya in ba Allah ya kiyaye ya rufa mana asiri ba, za a fara ɗiban gawawwaki, saboda yunwa tana damun kowa yanzu.
Wane kira kuke da shi ga mahukunta da kuma?
To muna kira da gwamnati ta Najeriya tun daga sama har ƙasa har zuwa local government su taimaka su duba talaka. Saboda rayuwar da ake ciki yanzu babu daɗi fa. Abinci yana damun mutane, ƙananan yara suna samun matsala fa. Ba za ka ga yaro fa da lafiyarsa da komai, amma akan rashin abinci yara fa gaskiya yara suna samun matsaloli a ciki yanzu. To manyan ma haka, manya kuma an ba su da zulumi, an ba su da tunani. Mutanen da bai kamata ma su samu hawan jini ba yanzu suna samun hawan jini saboda yanayin rayuwa na harkar abinci. Muna kira da wannan gwamnati mai albarka tun daga tarayya har zuwa gwamnatin Abba har zuwa gwamnatin na local government da 'yan majalisu na tarayya da sanatoci. Abin da ya kamata duk wanda yake da wanda za a faɗa a ji, wanda kuma yake da haku da wannan a hannunsa da dama a hannunsa, ya kamata ya dinga duba wa talakawa na unguwarsa, na kusa da shi, na menene na menene, saboda ana cikin wani yanayi gaskiya babu daɗi.
Tsadar rayuwa sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mafita, amma tsadar rayuwa an shige ta gadan-gadan ma kuwa. Dan yanayin da ake ciki a yanzu haka ya kai ya kawo, yanzu kana ganin mai sai ka ga mutum ya zo magidanci ya zo maka da ₦100. Da ina siyan kwalba guda yanzu ya zo ma da ₦100 zai ce ka ba shi man ₦100. Hakan ma ana tsitsitsi babu ɗarin ma ba ta samuwa. Nawa muke siyan shi? Muna siyan shi 35,000, yanzu ka siye shi 44,000, wani wajen 43,500. Kaga sai dai mu ce wannan rayuwa Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana mafita. Amma maganar tsadar rayuwa mun shige ta, sai dai mu fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki. Yanzu mai sai ka siye shi kwalba 1,280, wani wajen da 300. Akwai mai bacci, shi kuma wannan dama ka ga ma mutane ma ba kowa ne dole sai ya sa mutum ya sayi wannan.
Amma yanzu mai kyau sai ka siye shi 1,500.
Amma wanne aka fi siya yanzu, da wancan ɗin da kuma mai
Mai sauƙi aka fi siya gaskiya. Saboda kowa yanzu sauƙi ke so a rayuwa. Saboda kuɗin ma yanzu babu. Ga tsadar rayuwa mun shige ta. Kaga sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita.
To wannan yanayi da ake ciki, gaskiya muna neman tallafi a wajen Allah da kuma wajen hukuma, gaskiya su tsaya su dage akan halin da mutane ke ciki. Domin da yawa za ka ga mutane ba sa samun abin da za su ci na abinci. Dan akwai wanda ya gaya min ya ce cewa dusa ma yake haɗa, ya ɗan siyo ƴar masara ya haɗa da dusa, ya kwaɓa a sa a je a niƙa ta a da haka ake yin abinci. To ka ga halin da ake ciki, kuma sai ka je ka yi yanzu ma kuma sai ka ga ka ci abincin yanzu ka ci sai ka dinga jin yunwa. Saboda abincin ba albarka, duk an tafi ga tsada ta yawa, abin hawa ka rasa yadda za ka yi. Mutane kana kallo sai yara ma ba ma manya ba kamar irin mu da muka girma ba. Za ka ga sun yara, yaro yana tafiya yana surutu saboda me? A gidansa bai samu abin da zai ci. Dan Allah dan Annabi mu dai muna ba da shawara ta kirki ta arziki akan cewa gwamnati ta tsaya ta duba halin da mutane suke ciki. A yi ƙoƙari a shirya abin da zai zama alkhairi a mutane. Idan aka ce mutum talaka ya samu abin da zai ci ya sha da ƴar sutura da ya sa, ba zai damu da abin da mutane za su yi ba. Ba zai damu da abin da wata gwamnati take ciki ba.
To gaskiya yanayi ne wannan wanda mutane tunaninsu ma yana nema ya kasa gane wani irin hali ake ciki. Ana cikin wani hali wanda yake mai wahalar rayuwa da tsanani, amma shugabanninmu kamar ba sa kallon yanayin da jama'a suke ciki. Kullum a tunaninsu daban kuma tunanin al'umma daban, ba sa kallon irin yanayin al'umma yadda za su yi su nemi su taimakawa al'umma domin samun sauƙin wannan rayuwa. Yanzu ga azumi ya taho, yanzu ga azumi na tahowa, amma babu wani taimako daga wajen hukuma ko wajen wasu al'umma masu hannu da shuni yadda za su taimaka al'umma su fita daga cikin wannan halin raɗaɗi na damuwa da ake ciki. Wallahi da suna ganin yadda mutane suke cikin halin rayuwa, da sun san duk yadda za su taimaka al'umma wajen sassauta musu abubuwa wanda za su samu sauƙin rayuwa.